Nasarori da ƙalubalen da ke tattare da abotar Trump da Netanyahu. Shugaban Amurka Donald Trump da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu sun sake zama domin ci gaba da gyara alaƙar da ke tsakaninsu bayan amincewa da tsare-tsaren Amurka guda 20 kan tsagaita wuta a Gaza. A ganawar da suka yi ta ranar Litinin, Trump ya yaba da ƙoƙarin Netanyahu, inda ya bayyana shi a matsayin jarumi, sannan shi kuma ya ce Trump ne babban abokin da Isra'ila ta taɓa samu a fadar White House. Shugabannin biyu sun daɗe suna da alaƙa mai kyau duk da cewa suna samun saɓani a wasu lokuta. Trump ya sha bayyana cewa shi ne shugaban Amurka da ya fi ƙaunar Amurka, amma masana suna ganin ya fi alaƙa mai kyau da Isra'ila a zangon mulkinsa na farko sama da na yanzu. Amma duk da haka Dr. H. A. Hellyer na cibiyar masana ta Royal United Services Institute da ke Birtaniya ya ce alamu na cewa akwai matsaloli jibge a alaƙarsu sama da abubuwan da ake gani tamkar nasarori. Na farko, alaƙarsu mai kyau a tsakanin shekara ta 2017 zuwa ta 2020. A wa'adin mulkin Trump na farko, alaƙar da ke tsakanin Trump da Netanyahu ta fi kyau, abin da ya taimakawa shugaban na Isra'ila samun nasarorin siyasa a wancan lokacin. Shi ma Netanyahu ya sha bayyana cewa Trump ne babban abokin da Isra'ila ta taɓa samu a cikin shugabannin Amurka. Ga wasu abubuwa da suka faru a tsakanin: Amincewa da Jerusalem a matsayin babban birnin Isra'ila. Trump ya sanar da cewa Amurka ta amince da Jerusalem a matsayin babban birnin ƙasar Isra'ila. Netanyahu ya yaba da matakin a matsayin kafa tarihi, duk da cewa hakan ya haifar da zanga-zanga a Gabas ta Tsakiya. Ficewa daga yarjejeniyar nukiliya da Iran. Trump ya fice daga yarjejeniyar nukiliya da Iran, lamarin da Netanyahu ya yaba, har ya ce Trump ya yi abin da ya dace. Mayar da ofishin jakadancin Amurka Jerusalem. Netanyahu ya yaba da wannan matakin na mayar da ofishin jakadancin ƙasar Jerusalem daga Tel Aviv, sannan a ranar, Isra'ila ta kashe Falasɗinawa 60 masu zanga-zanga a Gaza. Amincewa da ƙwace tuddan Golan da Isra'ila ta yi. Trump ya sanya hannu a dokar amincewa da cewa Isra'ila ce ke da tuddan Golan bayan Isra'ila ta ƙwace tuddan daga sojojin Siriya a shekara ta 1967, sannan ta mayar da yankin ƙasarta a shekara ta 1981, lamarin da ƙasashen duniya suka yi fatali da shi. Ayyana yarjejeniyar Abraham Accords. Ƙasashen Isra'ila da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Bahrain sun amince a fadar gwamnatin Amurka da yarjejeniyar Abraham domin ƙulla alaƙa mai kyau tsakanin Isra'ila da ƙasashen Larabawa. Daga bisani Morocco da Sudan suka bi sahu. Na biyu kuma shi ne saɓani da suka samu a tsakanin shekara ta 2020 zuwa shekara ta 2021. Shugabannin guda biyu sun fara takun saƙa ne bayan Joe Biden ya lashe zaɓen shugaban ƙasa a shekara ta 2020. Netanyahu na cikin waɗanda suka fara taya shi murna, lamarin da ya ɓata wa Trump rai. Taya Biden murnar lashe zaɓe. Netanyahu ya taya Biden murnar samun nasarar lashe zaɓen shugaban Amurka a shafin Twitter, cikin awanni kaɗan bayan sanar da sakamakon zaɓen. Takun saƙar ta fito fili. A wata tattaunawa da ɗan jaridar Isra'ila wato Barak Ravid, Trump ya bayyana kasancewar Netanyahu gaba-gaba wajen taya Biden murna a matsayin kuskure babba. Abu na uku shi ne sake gyara tsakani da suka yi a shekara ta 2021. Bayan da Trump ya koma mulki, sai Netanyahu ya sake kusantarsa domin gyara alaƙa. Shi ne shugaban ƙasa na farko da ya ziyarci Washington bayan rantsuwar mulki, sannan zuwa yanzu ya sake komawa sau uku, wanda shi ne ziyara mafi yawa da wani shugaba ya kai wa Trump a wa'adinsa na biyu. Yanzu shugabannin biyu sun ce suna aiki tare ne domin kawo ƙarshen yaƙin Gaza da kuma samar da zaman lafiya a yankin baki ɗaya. Babu wani wanda yake farin ciki da Netanyahu, ina tunani ko a cikin gwamnatin akwai waɗanda ba sa jin daɗin abin da yake yi, inji Dr. H. A. Hellyer. Haka kuma ƙungiyar Make America Great Again, wato MAGA a taƙaice, da take da matuƙar tasiri a Amurka ta soki yaƙin Isra'ila a Gaza, inji Hellyer. Isra'ila ba wai ci gaba da yaƙin Gaza kawai ta yi ba, ta ma karya yarjejeniyar da aka cimma, ba tare da fuskantar matsala ba, ta kuma kai hari a ƙasar da ƙawar Amurka ce a nahiyar, wato Qatar, kuma ta yi lugudan wuta a Lebanon da Siriya. Taya Trump murna. Netanyahu ya taya Trump murnar sake komawa fadar White House, inda ya kira shi a matsayin babban abokin Isra'ila a cikin shugabannin Amurka. Fara tattauna tsagaita wuta a Gaza.
Trump da Netanyahu sun gana a karon farko kan batun. Tattaunawar ta mayar da hankali ne kan tsagaita wuta a Gaza da sako waɗanda Hamas ke garkuwa da su da kuma tsarin mayar da waɗanda suka rasa muhallansu. Yaƙin Gaza: Trump ya sake ganawa da Netanyahu, inda ya ce akwai buƙatar a dakata da yaƙin Gaza. Netanyahu ya nanata cewa dole Isra'ila ta ƙwato waɗanda Hamas ta yi garkuwa da su, sannan ya gama aikin da ya fara kan Hamas. Amurka ta kai hari a Iran. A daren 21 zuwa 22 na watan Yunin shekara ta 2025, Amurka ta ƙaddamar da hari a cibiyoyin nukiliyar Iran a Fordo da Natanz da Isfahan. Tsarin Trump na tsagaita wuta a Gaza na kwana 60. Trump da Netanyahu sun sake ganawa a Washington, inda Trump ya gabatar da buƙatarsa ta tsagaita wuta a Gaza ta kwana 60. Isra'ila ta kai hari a Qatar. Sojojin Isra'ila sun kai hari a Qatar, inda ta ce ta kai harin ne a kan wasu shugabannin Hamas a ƙasar, duk da cewa Qatar ƙawar Amurka ce. Layin da Trump ya shata. Trump ya fito fili ya bayyana cewa ba zai bari Isra'ila ta ƙwace gaɓar yamma da kogin Jordan ba, lamarin da masu tsatstsauran ra'ayi a gwamnatin Netanyahu ba su ji daɗi ba. Jawabin Netanyahu a MDD. Netanyahu ya sha alwashin ƙarasa aikin da ya fara a Gaza a jawabinsa a Majalisar Ɗinkin Duniya, duk da cewa kusan wakilai 100 sun fice a lokacin da yake jawabin. Tsare-tsaren Trump na kawo ƙarshen yaƙin Gaza. Ziyarar Netanyahu ta huɗu zuwa White House ita ce wadda suka tattauna tsare-tsaren da Trump ya yi domin kawo ƙarshen yaƙin Gaza. Sun ƙunshi sako Isra'ilawa da Hamas ta yi garkuwa da su, da kafa gwamnatocin riƙo a Falasɗinu da sauransu. Haka kuma Netanyahu ya nemi afuwar Firaministan Qatar Mohammed bin Abdulrahman bin Jassim Al Thani kan harin Isra'ila a ƙasarsa.